Yadda za ku yi editing videos na malamai cikin sauƙi da wayan hannunku. Assalamu alaikum wa rahmatullah. A wannan video zan muku bayani yadda za ku yi editing videos na malamai. Wannan shine part 8. Part 8 na video editing series ɗinmu. Mun yi nisa gaskiya. Duk waɗanda ba su kalla video na farko da na har zuwa na part 7 ba, su samu su je su kalla domin su amfana da yawa. Mutane suna yawan mun tambaya nake editing videos ɗina. To wannan shine first time da zan nuna muku da za ku fara editing videos ɗinku na malamai yayi kyau sosai, ya fita sosai, high quality. Saboda haka kada ku manta ku yi sharing wannan video din. Mutane da yawa suna son su amfana saboda su ma su dinga yaɗa wa'azukan malamai da sauransu da kuma karatuttukan wasu mutanen su ko 'yan siyasa ko makamancin haka. Saboda haka ku yi sharing wannan video din ga kowa da kowa. Idan kana kallon mu daga Facebook ne, ka yi following din mu domin samun sababbin videos da zarar mun ɗauka. Idan kuma kana kallon mu ne daga TikTok ko YouTube, kada ku manta ku yi subscribing ga channel din mu domin samun sababbin videos da zarar mun ɗauka. Saboda haka mu je zuwa kan InShot ɗinmu domin ku ga yadda za ku yi editing videos na malamai cikin sauƙi a wayanku. Buɗe kan InShot ɗinka mu je.
Yanzu bayan kun shiga cikin InShot ɗinku, sai ku je kan video, tunda editing video za mu yi, ba hoto ba, ba collage za mu yi amfani ba ko. Sai mu danna kan wannan video ɗin. Bayan ka danna, sai ka danna new ɗin nan. So yanzu za mu ɗauko background ɗin da za mu yi amfani da wannan background ɗin ne, blank background, kamar yadda kuke gani gashi nan. Sai na yi selecting ɗin shi, sai na danna alamar mark ɗin nan gashi nan. So yanzu abu na farko da zan faɗa muku shine za mu yi waiwaye adon tafiya. Bidiyon da muka fara a farko, na yi bayanin abin da ya shafi aspect ratio, wato size na video ɗin da kake so ka yi amfani da shi a kowane platform da kake so ka yi posting video ɗin ka, suna da size ɗin da suke amfani da shi. Kamar TikTok, video ɗin TikTok ya sha bamban da video ɗin YouTube, size ɗin video ɗin YouTube. So yanzu misali idan kana son ka yi posting video ɗinka a TikTok ne, ba za ka yi amfani da wannan irin wannan size ɗin ba. Wannan kun ga size ɗin YouTube ne, haka size ɗin YouTube yake, shine horizontal 16 by 9. Amma idan kana so ka yi posting a TikTok ne misali, ko Facebook Reels, ko Instagram Reels, ko YouTube Shorts, to duka kaga irin waɗannan su size ɗin su shine ake kira da 9 by 16. Shine za ku gan su a vertical, a tsaye a tsaye. Idan kuka danna nan, za ku canza size ɗin, sai ku je, kun gani, kun ga alaman sun samu ku alaman TikTok. To kana danna kan shi zai koma, kun ga yadda ya koma, kun ga size ɗin. To in kana so ka yi posting kenan a TikTok ko Facebook Reels ko Instagram Reels ko kuma YouTube Short, to duka wannan suna amfani da irin size. Amma kana so ka yi posting a Instagram ne kawai, ga sunan su ma duk ga size ɗin, sai ka zaɓa. Ni a wannan video ɗin zan zaɓa, zan yi amfani da YouTube size ne, sai na danna kan wannan. So bayan na zaɓa yanzu, sai na danna alamar mark ɗin nan. Bayan na zaɓa, kun ga background ɗin baƙi ne, so zan canza wannan background ɗin na yi amfani da wani color daban. So sai na je kan, za ku ga inda aka sa background. In kuka yi haka, kun gani, kun ga background ko, sai ka danna kan background, sai ka yi selecting, ga sunan color daban-daban, kun gani, sai ka zaɓa irin background ɗin da kake so ka yi amfani da shi. Bari na zaɓa color, bari na canza da, bari na zaɓa kamar blue haka. Zan canza color ɗin, kun gani yadda nake yi ko, sai ka zaɓa inda kake so abinka ya zama. Yawwa, to. So haka ya mun, sai in danna alamar mark ɗin nan. Bayan na zaɓa, sai na koma ba da danna alamar mark. So yanzu kun ga wannan, idan ku duba za ku ga 3 seconds ne, na 3 seconds. Na nuna muku yadda za ku ƙara mishi size, za ku ƙara tsayin wannan video ɗin naku, saboda idan in kuka sa video yanzu zai tsaya daidai 3 seconds ɗin nan ne, in dai background ɗin ku 3 seconds ne. So yanzu ya za ka yi, sai ka je ka danna kan alamar farin nan, sai ka ja shi da hannunka har ya kai inda kake son shi. Za ka iya yankewa daga baya, ko kuma ka yi amfani da wannan duration ka ba shi time. Kun ga yanzu yana 45 seconds. So zan iya danna alamar pencil ɗin nan, sai na rubuta na mai da shi kamar 10 minutes ko makamancin haka, ko 3 minutes, ya danganta da irin video ɗin da kake so ka yi editing. In ina so na yanke shi ya zama, abin da zan yi kawai sai na je kan daidai 1 minute. Misali idan video ɗin na 1 minute ne ko 2 minutes, kawai sai na je daidai. Kun ga, za ku ga yana nunawa daga nan, sai na yi scrolling haka ya je. Kun ga yanzu yana daidai 1 minute, 2 minutes, 1 second. So sai na yanke shi, sai na danna kan split, sai na yi deleting, shikenan. So yanzu video ɗina ya zama 1 2 minute daidai. So abin da na gaba da zan yi shine in ɗauko video ɗin da nake so na editing na malamin da nake so na yi amfani da shi. A wannan tutorial ɗin zan yi amfani da video ɗin Malam Pantami ne. So yanzu sai na danna kan PIP ɗin nan. Bayan ka danna kan PIP, sai ka ɗauko video ɗin. Ga video ɗin da nake so na yi editing, kun ga yadda yake. So sai na ƙara mishi size. Kun ga yadda nake ƙara mai size, sai na kai shi gefe haka, saboda yanzu muna so mu fitar da wani style ne wanda ba kowa ya san da shi ba, ba kowa ke amfani da shi ba. So saboda ya zama video ɗin ya zama namu, ba wai mun ɗauko shi direct mun yi posting ba ne kawai. So yanzu abin da za ka yi, kaga yanzu video ɗin Pantami, idan ku duba za ku ga cewa za mu yi color grading. Muryan dai ya fita fes fes, ba sai mun gyara wani murya ba. So amma yanzu za mu yi color grading. A video ma na gaba zan nuna muku yadda za ku iya gyara murya ko da murya bai fita da kyau ba, zan muku bayanin wannan shi ma. Amma yanzu za mu yi color grading wannan video ɗin, za mu ƙara mishi haske, mu ƙara mishi kyau yanzu. So yanzu abin da za mu yi shine ku danna, za ku je kan filters. Kun ga filter ko? Sai ku danna kan shi. Bayan ku danna kan filter, za ku zaɓa irin filter ɗin. Kun ga wannan duk filters ne, sai mutum ya zaɓa irin wanda yake so. Kun ga wannan wani green filter, ga sunan dai daban-daban. In kuma baka son duka waɗannan filters ɗin, ba su maka ba, sai ka danna kan original kamar da shi yanda yake asali. Sai mu je kan adjust ɗin nan, sai mu yi amfani da shi manually. Kun ga light nan, lightning ne, sai mu ƙara mishi light saboda ya ɗan ƙara fitowa da kyau. Kun ga yanzu mun bar shi a 10 misali. Sai contrast, shi ma mu ƙara mishi contrast. Kun gani, za ku ga yana, kun ga yadda yake gyara video ɗin, zai sha bamban da na da. Sai warmth ɗin nan ba sai na amfani, tint ɗin nan kuma shi ma color ne yake canzawa, ba sai na amfani da shi ba. Sai saturation, zan ƙara mishi saturation shi ma ya ƙara fito da malam sosai. Yawwa, sai kuma abu na gaba, wannan HL, HSL shi ba sai na amfani da shi ba shi ma for now. Wannan duk za mu yi a videos na gaba, duk color grading ne. Sai highlight ɗin nan shi ma zan ƙara mishi highlight, na bar shi a 12. So ina ga wannan shadow, idan kana so, duk ga su nan dai. Sharpening ɗin nan zan iya ƙara mai sharpening. So sai shi kenan, zan iya barin shi. Wannan kowa ya san shi, kun ga inda ya koma. So sai mutum ya zaɓa, bari na bar shi ma kaɗan. To bayan ka gama duka wannan, sai ka danna kan mark ɗin nan. Kun ga yanzu mun gama da color grading, mun gyara color ɗin. Za ku ga ya sha bamban da na da video ɗin. Yanzu misali inda zan ɗauko ɗayan video ɗin, za ku ga ya sha bamban color ɗin. Za ku ga, bari na ɗauko ɗayan video ɗin na sashi a gefe ku dinga gani da kyau. Za ku ga cewa akwai bambanci yanzu. Kun ga yadda wannan shi yake, kun ga shi yadda wannan yake, kun gani ai akwai bambanci sosai. Kana kallo ka san akwai bambanci. Kalli yadda wannan yayi, amma kalla wannan ya fito da asalin color ɗin da ke jikin shi. So yanzu bari na kulle wannan kawai. Yanzu abu na gaba, wannan za mu sa mishi wato frame, wato za mu samu wannan video ɗin ya zama mun sa mai frame, wato kamar border haka. So yanda za mu yi mu sa mai border, bayan ka danna kan video ɗin, sai ka danna kan edit. Kun ga edit ɗin nan zai fito maka da wannan, za ka zaɓa color ɗin da kake so ka ba border ɗin. Ka gani, kun ga yadda ya ƙara fitowa da kyau ko tas tas. Kaga duk wanda ya ga wannan video zai ce, ah, zai ce wannan wani kalan video ne, duk ba ma ganin shi a wannan. Kun ga wannan ka samu wani style ɗin da zaka dinga amfani da shi. Ka tabbatar background ɗin ka zaɓa color ɗin, kila logo ɗinka ko brand abinka, ka zaɓa color dai mai kyau wanda zaka dinga amfani da shi. Sai ka dinga, kaga yanzu ni ina amfani da blue da yellow misali, shi nake so na yi amfani da shi, ko blue da wannan color ɗin, duk wanda ka zaɓa dai. Background ɗinku zai iya zama dark, ya zama dark sosai inda zai fita da kyau. Bari na mai da shi ya ƙara blue ɗin ya ƙara zama dark. Bari na canza ku gani. Yawwa, to yanzu kun ga ya fita sosai yadda ya kamata. So sai mu ƙara danna kan PIP ɗin nan. Kun ga zan iya ƙara mishi ma size. Bari in ƙara mai size ya ɗan ƙara tsayi. Yawwa, kamar haka yayi. So ƙila misali wannan border ɗin yayi girma, naka yayi girma, abinda za ka yi kawai sai ka ƙara danna kan edit ɗin nan. Ƙila za ka ce size ɗin yayi girma, sai ka rage shi daga nan. Kun gani? Kun ga yadda nake ragewa, kun gani? Yawwa, kun ga yanzu yawwa, kun ga yanzu ya ɗan fito ko? Ba kamar da yanda yayi bau sosai ba. So wannan shine yadda za ku yi, sai ku sa shi yadda kuke so. Ga colors nan daban-daban za ku iya zaɓa. So bayan ka gama duka, ka gama gyara border ɗinka, yanzu abu na gaba da za mu yi shine mu ɗauko logo ɗinmu. Zan ɗauko logo ɗina sai na sa shi a bayan wannan, a bayan background ɗin nan, yanda zai dinga, zan sa mishi ɗan animation ya dinga motsi logo ɗina, kuma kai da ya fito sosai. Bari na nuna muku yadda za ku
Yadda za mu ɗauko logo ɗinmu, kawai sai ka danna kan PIP ɗin nan. Bayan ka danna, sai ƙara danna kan PIP.
Photos ɗinka. Kun ga inda photo ɗina ke, bari na ɗauko. Kun ga zan ɗauko wannan logo ɗin da bashi da transparent, wato wanda bashi da background, logo mai transparent kenan. So yanzu gashi nan na ƙara mai logo ɗina girma. Kawai abin da zan yi, mai da shi baya, ya zama a bayan Malam Pantami. Bari ku gani, zan ɗaga, zan matsa nan. In na matse shi haka nan, sai na jawo na kai shi sama haka. Shikenan, very simple. Yawwa, kun ga yadda na dawo da shi ko? So shi kuma to zai zama a bayan Malam Pantami ne, ba zai zama a gaban shi ba, a gaban kada ya kulle malam.
So yanzu kawai abin da zan yi ba sai in ƙara danna kan logo ɗin nan nawa, sai na rage mishi transparency, na rage mishi haske saboda ya fito da yawa zai ɓata abin. So ya za ka yi ka rage mai haske? Kawai za ka koma kan edit ɗin nan. Kun ga edit? Bayan ka danna kan edit, sai ka je kan nan. Kun ga, sai ku rage mishi. Kun gani yayin da ya ragu, masha Allah. Kun gani bai takura wa kowa ba, wanda zai ce logo ɗin nan ya kare mai wani abu. Sai dai duk wanda ya gani zai gane wannan video ɗin kanan. Sannan kuma ka ƙara mishi size, shi ma ka kai shi har ƙarshe, ka matsa nan kamar yadda kuka gani. Yawwa, ko da ya wuce za ka iya yankewa daga baya, duk za mu iya yankewa daga baya in muka gama editing ɗin complete. So yanzu kun ga yadda abinmu ya fito ko? Ga hoton malam, ga sauransu. So abu na gaba shine idan kana so za ka iya ba logo ɗinka animation, wato za ka iya ba shi keyframe. Wannan zan zo na ƙara yin bayani, yanzu bari na dakata wannan saboda aiki ne shi ma yana ɗaukar lokaci. Shine yadda zaka, in na ce keyframe, shine yadda zaka yi ka ba abubuwanka animation, yadda zaka sa abinka ya dinga motsi, yanda dai kake so ya dinga motsi, animation dai kamar yadda kuka sani. So yanzu ba za mu bashi ba gaskiya, ba za mu yi amfani. Zan yi video ne guda ɗaya wanda zan yi bayani akan keyframe baki ɗaya insha Allah. So yanzu abu na gaba, bayan mun gama da wannan, mun ɗauko logo ɗinmu, sai mu danna alamar mark ɗin nan. So yanzu abu na gaba da za mu yi shine akwai ɗan rubutu da muke so mu yi. Maybe kana son ka ɗan rubuta title na video ɗin, me video ɗin ke magana a kai, ko kuma kana son ka sa sunan company, sunan page naka ko sunan company naka ko makamancin haka a video ɗin, ko kuma ka sa wani logo ko wani abu, duk za ka iya ɗaukowa. Yanzu na san kowa ya san yadda za ka ɗauko wannan, tun duk wanda suke bibiyan mu a part 1 da part 2 duk mun yi bayanin waɗannan abubuwan. So yanzu in muna so mu ɗauko, maybe muna son mu yi rubuta text, tunda malam wannan video ɗin malam yana yin magana akan abin da ya shafi wato addu'an, ana iya yin addu'a da Hausa ko ba iya yin addu'a da Hausa. So yanzu abin da zan yi kawai sai na danna kan nan text. Kun ga text? Sai na rubuta misali title ɗin video ɗin. Misali in ce shin ya halatta, kamar yadda video ɗin ke magana, shin ya halatta addu'a da Hausa a cikin sujada? Ba da Hausa ba, da kowane yare zan ce, da kowane yare. Yauwa, misali kawai shine zan bashi a title ɗin haka. Zan iya rage mishi girma. Bari na koma kowane yare na kai shi ƙasa haka. Yauwa, kun ga yadda na fito da shi ko? So addu'a da kowane yare, sai na rage mishi, na rage mishi. So yanzu zan bashi wato text ɗin, zan bashi font mai kyau da color. Zan canza color ɗin idan wannan color ɗin bai mun ba. Zan mai da wannan color ɗin ya zama irin wannan border ɗin saboda abubuwa na su tafi daidai daidai. Kada ku manta ga color ɗin mu nan da muke amfani da shi wannan ko. So text ɗin ma bari na canza. Sai font ɗin nake nufi, bari na canza, na sa wani font ɗin daban. Zan iya bari shi a wannan. Kun ga wannan font ɗin ma mai kyau ne. Ga sunan dai, sai ku zaɓa wanda kuke so. In ma kana so ka sa mai animation, ga animation nan, sai ku zaɓa animation da kuke so. Kun ga yadda zai fito. Kun gani? Yauwa, sai ku zaɓa irin wanda kuke so. So gashi nan zaba, bari na bar shi a wannan. Idan yana gudu sosai za ku iya rage mishi da wannan ta hanyar nan, ku rage gudun shi da zuwan shi da sauransu. Nan out animation duk na yi bayani a baya. Na kuma loop. Wannan loop ɗin zai zama continuous ne, animation zai ta yi ba zai tsaya ba. Kun gani, zai ta yi, zai ta yi har video ɗin ya ƙare, ba zai taɓa tsayawa ba. Shine loop ɗin nan da kuke gani. So yanzu misali abun mu ya fita daidai. In kana so ma ka sa mai background ne, ga su nan a ƙasa. Za ku iya zaɓan background ɗin da kuke so ku yi amfani da su. So yanzu ni bana so na yi amfani da background, kawai bari na cire background ɗin haka. Yawwa. So color ɗin kawai zan sa, bari na mai da shi color ɗin shi. Yawwa, to haka ya mun kyau. So sai na danna alamar mark ɗin, sai ka zaɓa dai yanda kake so ka dinga editing video ɗin malamanka. So yanzu zan iya rage mishi ko na ƙara mishi girma, haka yayi, ya wadatar da ni. So shi ma sai na kai wannan text ɗin ya kai har ƙarshe, har ƙarshen video ɗin shi ma na ja shi, na ja shi kamar yadda kuke gani. Yawwa, ya kai ƙarshe. So yanzu abu na gaba sai na je na ɗauko, zan iya rubuta sunan wato page ɗina, duk wanda ya gani ya gane cewa wannan daga page ɗin wannan ne. So shi ma sai na ƙara danna kan text ɗin nan, kun gani? Sai na danna kan AJY Media Da'awa. Misali sunan page ɗin da nake yaɗa da'awa kenan, nake yaɗa karatukan malamai. So yanzu shi ma sai na canza mashi font da color. Color ɗin zan bar shi misali a fari ko in bar shi a blue. Idan na bar shi a blue ba zai fito da kyau ba. So zan bar shi a fari kawai. Kun gani? Yawwa, sai kuma na canza mishi font shi ma. Font ɗin na bar shi kamar ga wasu font nan masu kyau.
Yauwa, wannan ma ya fito da kyau, so zan bar shi a haka ko na canza. Ga sunan dai, sai mutum ya zaɓa wanda yake so. Shi ma za ka iya bashi animation in kana so. Misali shi zan iya sa mishi animation ya zama continuous loop animation. Kun gani, zai dinga sama da ƙasa ga ko kuma wannan. Duk za ka iya rage mishi gudu da yanda zai dinga fitowa ta hanyar nan. Kun ga wannan, za ku ga timing ne. Wannan bai mun ba. Yauwa. Yauwa, to wannan yayi, sai na bar shi a haka kawai. Wannan tunda tutorial ɗin dai for beginners ne wannan, kamar yadda kuka sani na 'yan koyo ne ko. So na san dai kuna amfana insha Allah. Duk wanda yake amfana, duk abin da ba ku gane ba, sai ku mun bayani a comment section. In Allah da zan yi muku, zan ƙara yin bayani. So yanzu mun gama da wannan. So me kuma na gaba da za mu yi? Sai muna so mu ɗauko logo ɗinmu, sai mu ɗauko logo ɗinmu. Idan muna so mu rubuta wani abu, duk a ƙasa sai ka rubuta abin da kake so. Duk yanzu dai na nuna muku yadda za ku yi komai. So abu na gaba da za ka ƙara yi, misali ƙila muna so mu ɗan ƙara mu wannan kwalliya, za ka iya zuwa kan inda wannan sticker ɗin yake ka ɗan bashi wasu kwalliya, ko ka sa YouTube logo. Za ku ga ga sunan, ga kwalliya sunan, ga share ɗin nan za ku iya sa shi, za ku iya danna kan shi. Ga sunan dai emojis ne, ga menene, duk za ku iya ba abin da kuke so. Ko kuma ku ɗauko wasu kwalliya daga nan, ga sunan za ku gani. Amma sai datan ka ya zama a kunne. Akwai popular, akwai Ramadan, akwai duk ga sunan, sai mutum ya zaɓa wanda yake so. Kamar yadda na sa a farkon bidiyo ɗin, za ku ga nawa na sa wasu kwalliya. To duk za ku iya zaɓan su daga wannan ɓangaren. Ko kuma ka je kan, za ka iya zuwa kan nan shi ma ka ɗauko wasu abubuwa daban su ma under materials. Wannan materials ɗin abubuwan da su InShot ɗin suka tanadar maka, kamar kasuwan InShot kenan. Duk za ka ga abubuwa daban daban, sai mutum ya zaɓa. So yanzu ba mu buƙatan komai. Yanzu bidiyo ɗin mu yayi kyau, bari na yi playing ku gani.
Ya halatta a yi addu'a a cikin sujada da wani yare ba Larabci ba, ko bai halatta ba?
So abu na gaba da na ƙarshe, ko in ce shi ya kamata ma mu fara yi, amma saboda kada bidiyo ɗin yayi tsayi sosai shi yasa ba mu yi ba. Shi wannan shine ake kira da cutting. Akwai lokacin da malam zaka ga numfashin shi ya tsaya ko kuma yayi shiru an daɗe ana, ko kuma ana ta ɗan tambayoyi da surutu dai ba a jin ma me ake cewa. Duk wajen nan inda malam yayi pause pause ɗin, yayi pausing maganan shi, zaka ga cewa duk zaka iya yanke su. To wannan zaka zo ka bi su ɗaya bayan ɗaya ne. Su ma na san dai za mu yi bayani in Allah ya yarda, ko in ce mun yi su ma a farko farko dai, amma dai za mu sake yin bayani a kai. Shi ma zaka zo ka fara yanke bidiyo ɗin. Kaga duk inda kaga malam ya tsaya, sai ka zo ka danna kan split ka yanke wajen. Kaga misali, bari na fara muku ku gani.
Ya halatta a yi addu'a a cikin sujada da
Kun ga inda ya ce ya halatta a yi addu'a da kowane yare a cikin sujada. Ya tsaya, ya ɗan tsaya kaɗan. To zan iya yanke shi daidai wajen da ya tsaya ɗin nan, sai na sa split ɗin nan. Bayan na danna kan split ɗin nan, sai na je kafin ya ci gaba da magana na biyu, shi ma sai na je daidai inda gab da zai ci gaba da magana, shi ma sai na ƙara danna kan split ɗin nan. To bari ku ga yadda abun zai kasance. Kun ga inda danna, sai na danna kan, bari na buɗe. To kun ga wannan? Kun ga inda na raba shi guda biyu ko sai na danna kan delete. To bayan na danna kan delete, sai na jawo shi wannan, jawo shi kusa. Tunda na goge wannan shirun nan, wannan ɗan shiru da ya tsaya, wannan pause ɗin da ya yi, sai na yanke shi. Bari ku gani.
Da yare ba Larabci a cikin sujada da yare ba Larabci ba.
To kun gani. To wannan idan zan nuna muku dai, zan sake yin wani bidiyo yanda zan yi bayani yanda ake cutting su jump cut ne, su menene, suna nan su ma daban daban, duk zan nuna muku saboda bidiyo ɗin ka ya sha bamban da na kowa. So wannan shine, kun san akwai editing videos na malamai ko wani karatuttuka, za ku ga akwai style daban daban, ya danganta da wanda kake so. Yanzu wannan for beginners ne. Da irin wannan idan ka koya irin waɗannan, kai kanka nan gaba za ka iya kawo wani creative, ka kawo irin naka yanda kake son abinka ya kasance. So yana da kyau mutum ya tsaya ma ya fara koyan irin waɗannan ƙananan ƙananan. So ina fatan kun ji daɗin wannan bidiyo ɗin. Na san bidiyo ɗin ya ɗan yi tsayi kaɗan. To ba matsala, duk dai saboda a koya ne, muna son kowa ya koya ya ƙware sosai. Shi yasa za mu tsaya mu ta yin bayani da kyau yanda kowa zai fahimci abubuwan da ake yi. So yanzu Idan akwai wani abin da kake so ka ƙara, sai ka ƙaƙƙara. Idan kana so, na san wasu za su ce suna son su sa background music, irin wannan waƙen da ake sawa a bayan, zaka ga malam na magana amma zaka ɗan dinga jin wani ɗan sound na tashi daga a cikin video ɗin, ka rasa ta ina ne. Wani ya ɗauka wai shi ana ɗauko wani waya ne a jona lokacin da malam yake magana, kuma ba haka ba ne. To yanzu yayin da za ku yi shi ake kira da background music. Kawai za mu je kan background ɗin nan ne, mu je kan music. Kun ga music ko? Sai ka danna, sai ka ɗauko, ka danna kan nan music. Idan kana da shi a waya, sai ka ɗauko shi a wayanka. Kun gani ina da wannan, bari na yi playing ku ji. So da shi da wannan nake so ne amfani, kawai sai na danna kan use ɗin nan. So kun ga yadda ya fito, amma za ku ji wannan yana da ƙara. So ƙaran shi zai iya damun wannan asalin video ɗin. Kuma asalin dama abin da mutane suke son su ji shine muryan bayanin malam, ba wai waƙan nan da ka saba shi ake so a ji, muryar malam ake so a ji. Shi wannan kawai zaka zai ɗan ƙara wa video ɗin ka kyau da sauransu ne kawai. So dama ba kiɗa a ciki, yawwa. So yanzu kawai yanda za ka yi, sai ka rage shi asalin wannan wanda ka ɗauko ɗin nan, ka rage sound, ka rage ƙarfin shi, sai ka danna kan volume, sai mu rage, mu mai da shi kamar 16. Kun ga na bar shi a 16, 16 yayi. So yanzu za ku ga bai damu, bai hana a ji muryar malam ba, ko ya damu video ɗin, ya lalata video ɗin, duk ba zai yi ba. Yanzu idan na yi playing, za ku ga ya fita comfortable, ba wani hayaniya, ba wani muryar malam kuma fes fes shi ma. So yanzu sai ka danna kan mark ɗin nan, sai ka yi playing abin ka ka ji.
Ya halatta a yi addu'a a cikin sujada da yare ba Larabci ba ko bai halatta ba? A ce mutum bai
So kun ji, na san a ƙarshe dama na ce muku, to misali yanzu kun ga har ƙarshe, idan muka je can ƙarshe za ku ga cewa ai kun ga space ɗin background ɗin yayi yawa, kuma video ɗin malam bai wuce 1 seconds ba ko? Kun gani? To yanzu za mu zo, kun ga daidai inda video ɗin malam ya ƙare, gashi nan daidai nan. So yanzu dole sai mun yanke su waɗannan background ɗin. Na farko bari na fara yanke logo ɗin nan, na danna kan split, sai na danna kan delete, shikenan na gama da shi. Sai kuma mene? Sai background ɗin. So yanzu background ɗin sai na je shi ma na danna kan, ba zan matsar da hannuna ba ko na matsar da wani abu, a'a, daidai inda video ɗin ya ƙare zan tsayar. Sai na danna shi ma kan split, zan nemo split. Kun ga split, sai ka danna kan delete, shikenan abinka komai ya zama. A nan zai tsaya. Ko da text ɗinka sun wuce ba wani matsala, in dai background ɗinka ka yanke shi daidai 1 seconds ɗin, a daidai 1 seconds zai tsaya. Ko da video ɗinka ma asalin wanda ka ɗauko ya wuce 1 seconds, ya kai 10, 1 hour ne, in dai background ɗinka 1 seconds ne ko 1 minute ne, to daidai 1 minute yana kaiwa 1 minute zai tsaya. Ina fatan kun fahimta wannan. So yanzu wannan shine ƙarshen bidiyon mu. Duk mai tambaya zai iya dropping tambayan shi a comment section, in Allah ya zan bashi amsa. Sai ku yi saving abin ku yanzu, sai mu yi saving, ka zaɓa size ɗin da kake so ka yi amfani da shi, gashi nan 96 MB, sai mu danna kan save. Ina fatan kun ji daɗin wannan bidiyo ɗin, sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.